Fatiha salatul Fatih.
الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai insha Allah.
وأما ما ورد عن السلف
Amma abin da ya zo ga marigayen malamai
والأئمة من اتباع سنته
da shugabanni daga bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shirya annabi da sirarsa.
والاقتداء بهديه وسيرته. وحدثنا الشيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن بن أبي سليم الفقيه سماعا عليه.
Shehu Abu Ibrahim ya zanta mana, Musa dan Abdurrahman dan Abi Talidin wanda yake masanin fiqh, ji na da ne a wajensa.
قال حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا سعيد بن نصر حدثنا قاسم بن أصبغ
Kala ya ce Abu Umar ya zanta mana, mahaddacin hadisi. Sai da Nasa ya zanta mana, Qasim dan Asbaga ya zanta mana,
ووهب بن مسرة ووهب بن مسرة قال حدثنا محمد بن وفاء حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن رجل من أهل خالد بن أسيد
eh da Wahab dan Masarrata ya zanta mana. Kala suka ce Muhammad dan Babban ya zanta mana, ya hadan ya haya ya zanta mana, Maliku ya zanta mana, an karɓa ga dan Shihabu, an karɓa ga wani mutum daga alin Halid bin Asidin
أنه سأل عبد الله بن عمر فقال
cewa ya tambayi Abdullahi dan Umar, sai na Abdullahi Umar ya ce da shi, ya ce kai ya Abu Abdurrahman,
يا عبد الرحمن، نعم، إنا نجد صلاة الخوف
ya ce mu mun samu sallar tsoro a Qur'ani
وصلاة الحضر في القرآن
da sallar zaman gida duk mun ga sa Qur'ani,
ولا نجد صلاة السفر.
amma ba mu samu sallar tafiya cikin Qur'ani ba.
نعم. فقال ابن عمر رضي الله عنهما: يا ابن أخي، إن الله بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم لا نعلم شيئا
Sai Abdullahi dan Umar ya ce, ya dalla tafi daga ya ce, ya kai dan wana, ai Allah ya kuma mana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallam, ba mu san komai ba daga cikin bautarsa.
وإنما نفعل كما رأينا يفعل.
Kawai muna ga muna yi ne da muka yana yi, ba ruwanmu da tambaya, mun ga yayi mu kawai.
فقال عمر بن عبد العزيز: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم سننا
Umar dan Abdulaziz ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunan da sunnoni
وولاة الأمر بعده سنة
da majibanta lamura su ne halifofinsa, su ma su sunnanta sunnoni.
الأمر بها تصديق بكتاب الله
To riko da sunna gaskata littafin Allah ne,
واستيمان بطاعة الله
kuma aiki ne daban Allah da yake abin manzon Allah ɗin nan,
وقوة على دين الله
kuma ƙarfi ne a bisa addinin Allah.
ليس لأحد تغييرها
Saboda gaba ɗaya da yake da ikon ya canja wannan ko ya musanya ta bashi da dama,
ولا تبديلها ولا النظر في رأي من خالفها.
kuma ba wani duba da za a yi in wanda duk ra'ayin da ya saba za a kalli abin da ya faɗa din ma ko kallon sa ba za mu yi ba.
من اهتدى بها فهو مهتد
Dan haka duk wanda ya koyi da shi da sunnar manzo Allah ya shirya,
ومن انتصر بها فهو منصور.
wanda ya taimako da ita ya zama shine abin taimako.
نعم. ومن خالفها واتبع غير سبيل المؤمنين والله لا ما تولى
Amma wanda ya saba sunnar annabi ya tafi ba hanyar mu'minai ba, a Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta.
وأصلاه جهنم.
Kuma shi ne ayi wa man shaqi rasula min ba da ma ta bayyana ruhu da ko wai ta di gaira sabil mu'minina nuwallihi ma tara wa nuslihi jahannama. To shine wannan aya da ya faɗa kenan, shine Allah ya ce zai kuma kona shi a cikin wutar jahannama, ba kuma samu gusta.
وأصلاه جهنم وساءت مصيرا. وقال الحسن بن أبي الحسن: عمل قليل في سنة
Hassan dan Ibn Hasan ya faɗa ya ce aiki kankani a cikin sunnan annabi
خير من عمل كثير في بدعة.
ya muka aiki mai a cikin aikata bid'a, dan kankani kai guda ne a cikin sunnan annabi ya muka je kai bid'a.
وقال ابن شهاب: بلغنا عن رجال من أهل العلم
Ibn Shihab ya faɗa shi kuma ya ce ya labari ya sama daga mutane masu ilimi, labari ya zo mana suka ce
قالوا: الالتزام بالسنة نجاة.
riko da sunnan annabi a shine tsira, tsira kenan.
وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى عماله
Umar dan Khattab ya rubuta, Allah ya yarda da shi, in za ummalinsa wato kamar daga tansa,
بتعلم السنة
yake a ya ce lalle kowa da ya isan sunnan annabi, ya san sha'anin fara'ili na gado, ya san luga, shine luga.
والفرائض واللحن اللغة.
Wa qala ya ce kuma
وقال: إن الناس يجادلونكم يعني بالقرآن فخذوهم بالسنن
ai mutane za su yi muku jayayya da Qur'ani, suna nufi za su yi muku jayayya da Qur'ani, a to kuma ku kama ku riƙe su da sunna, ku ce suna kaza ta ce saboda duwan to gashi nan ma dan wanda suka san sunna hadisin annabi a sun fi sanin malafin Allah, domin ita ce take bayyana abin da Allah ya faɗa da ita sunnar.
فإن أصحاب السنن أعلم بكتاب الله. وفي خبره: إن صلاة ذو الحليفة ركعتين
A cikin labarinsa yayin da shi sai na Ali yayin da sai na yayin da sallah Zulhulaifa raka'a biyu, fa qala sai ya ce
فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
ina aika kamar yadda na ga manzo Allah yana yi, shi nake yi.
نعم.
عن علي حين قرنا وقال له عثمان: ولا أني أنهى الناس عنه
An karɓa ga Sayyidina Ali yayin da ya kira ni, ya ce na Usman ya ce da shi, eh, kana ganin a ra'ayina dai ina hana mutane yin kirani, amma kuma gashi kai sai ya ce
فتفعله. قال: لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
ai ban kace zan bar sunnan manzon Allah ba dan wani mutum ya ce ya zai soke ta ban ji sai na Ali yake sai na yake ga sai na Usman, saboda su kasan su a jahiliya da a watan ashurul hajji ba a yin umra, dan su suna cewa wai yin hajji a cikin ashurul hajji yana daga cikin fajir, abin da yafi kowane fajirci masu a jahiliya. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo za a yi, aka zo za a yi haji, sai ya horo wasu su kirani dan a karya wancan abu. To an ce shi sai na Usman bai san da wannan ba, shi sa sai yake cewa kar a yi.
نعم.
Shi ko sai na Ali ya riga san manzo Allah ya ce a yi din, tunda ba su ba manzo Allah ne a lokacin sai wasu su yi dan a kare wancan abin da jahiliya suke faɗa sa. To yasa ya ce da ni kuma zan ba wani abu dan wani ya faɗa ba, ba zan bar sunnar manzo Allah ba.
وأنه ألا إني لست نبيا
An karɓa gare shi ne sai na Ali yake cewa ni ba annabi ba ne,
ولا يوحى إلي ولكني أعمل بكتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ما استطعت.
ko ba a wahayi gare ni, sai dai ina aiki da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammadu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko na.
وقال ابن مسعود
Ibn Mas'ud ya faɗa
يقول
ya kashe kai ya kule ko wakana ne Ibn Mas'ud ya kashe yana cewa kaga tsakaita a cikin sunnar Annabi
وكان ابن مسعود يقول: القصد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة.
ya fi ka tsaya cikin bid'a kai ko hal da kanka ma da matsakaici ya fi.
وقال ابن عمر: صلاة السفر ركعتان،
Sai na Umar ya faɗa, Ibn Umar ya faɗa ya ce sallar tafiya da raka'a biyu ce.
من خالف السنة كفر.
Duk wanda ya saba sunnar manzo Allah kuwa a wanda ya butulce, ba ka buce na wancan ba, yadda ya butulce wa ni'ima ko kuma ya kusanci yin kafirci.
وقال أبي بن كعب نعم نعم نعم. وقال أبي بن كعب: عليكم بالسبيل والسنة
Ubay dan Kabin ya ce na nuna ku da bin hanyar Allah da sunnar Manzon Allah,
فإنهما على الأرض من عبد
saboda babu wani bawa a bayan ƙasa wanda yake kan hanyar Allah ta farkin da sunnar Manzon Allah wanda ya ambaci Allah akan kansa
على السبيل والسنة ذكر الله في نفسه فبالت عيناه من خشية ربه
kuma idansa ta zuba saboda tsoron Allah,
ويعذبه الله أبدا.
kuma a ce Allah wani abada zai masa azaba ko a duniya ko a lahira, wannan ba zai ba, Allah ba zai masa azaba
وما على الأرض من عبد على سبيل والسنة
ba. Babu kuma a bayan ƙasa wani bawa wanda yake kan hanyar Allah da sunnar Manzon Allah wanda ya ambaci Allah akan kansa
ذكر الله في نفسه فاقشعر جلده من خشية الله إلا كان مثله
fatarsa ta raurawa saboda tsoron Allah, sai wannan mutumin ya zama kamar misalinsa, kamar bishiya ce duk ganyen ya bushe, ta bushe, tana nan a tsaye bushe, ganye a bushe, sai wata guguwa ta taso
كمثل شجرة قد يبس ورقها وهي كذلك إذ أصابتها ريح شديدة فطهرت عنها ورقها
duk ta kakkaɓa ganyen nata baki ɗaya.
إلا وقع من خطاياه
To ba za a yi haka ba sai shi ma kamar yadda aka kakkaɓa wannan ganyen shi ma an sayar da kurakuransa,
كما قرأت عن الشجر ورقها.
kamar yadda ake kakkaɓa wannan ganyen bishiyar inda yake zai zube, haka ita ma duk zanuwan za a kankare masa su.
فإن اقتصاد في سبيل وسنة
Kaga tsakaita a cikin tafarkin hanyar Allah da sunnan manzon Allah
خير من اجتهاد في خلاف سبيل وسنة
shine mafi, shi yafi daga yi ƙoƙari a cikin wato sabanin hanyar Allah da sunnan manzon Allah, wato ka wancan matsakaici yafi ka tsaya a cikin wani saba masa
من الله وسنة وموافقة بدعة.
ko kuma ka dace da wata bid'a, duk ka tsaya a cikin matsakaicin yafi.
وانظروا أن يكون عملكم إن كان اجتهادا
To ƴan uwa ku duba in an ce ku ya zama ijtihadi ne ko kuma tsakaita ne,
أو اقتصادا أن يكون على منهاج الأنبياء وسنتهم.
ya zama yana kan hanyar annabawa da sunnarsu.
نعم. وكتب بعض العلماء عمر بن عبد العزيز
Balin doga abin nan makoyan ko kuma daga tai na Umar dan Aziz sun rubuta masa,
إلى عمر بحال بلده
suka rubuta sai na Umaru, suka ce galin halin da garin da ya shiga ciki ba, ai ƴan fashi sun yawa a lokacin suke ba da labari.
وكثرة اللصوص هل يأخذهم بالجنة
To yanzu a kama mutum ana tuhumarsa cewa ya sata a kama shi,
أو يعملهم على البينة
ko za a ɗauka ce mutum ya kasa ya kawo shaida tukuna sannan za a yi masa hukunci.
وما جرت عليه السنة.
Da abin in kace ma wani ma sata sai ka kawo shaida tukuna, da abin da suna ta gudana shine cewa albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala ma ankara, shine akan abin da suna take kenan, she mai ƙara ya kawo shaida, wanda ya mutu kuma ya rantse.
وكتب إليه عمر: خذهم بالبينة وما جرت عليه السنة، فإن لم يسلم الحق
Sai na Umar ya rubuta musu takarda, ya ce kurke su sai da shaida da abin da suna ta gudana a kansa. Idan gaskiya bata gyara su ba, to Allah ba zai gyara su ba, ko kuma kada Allah ya gyara su.
فلا أصلهم الله. نعم. وعن أداء في قوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول
An karɓa ga da'u a cikin faɗin Allah ta'ala dai ya ce idan kun jayayya a cikin wani abu To kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzansa.
أي إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ai kuma da shi zuwa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال الشافعي: ليس في سنة رسول الله.
Imam Shafi ya faɗa ba. To shi za yake ga musu wannan, amma tunda an ce ranar kiyama za a zo da shi sai ya shaida ga duk wanda ya sumbace shi. A ce kaga ba za ce wani bai da wannan malami. To ya ce to saboda mutanen su daɗe da barin bautar gumaka ba ne, shi za sai na ne sai na Umar ya faɗa musu wannan.
نعم. وروي عبد الله بن عمر
An ga Abdullahi dan Umar
يدير ناقته في مكان
yana gewata da taguwarsa, yana zuwa wani waje yana zagayawa haka.
فسئل عنه
Sai aka tambaya aka ce, "Ah, wannan mai kenan kuma kake yi?"
فقال: لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلت.
Sai ce wallahi ba sani ba. Shikenan manzo Allah na gayi ni ma nake yi, ban san wallahi ban san abin da zai yi ba, ni ma nake yi. Shine biyayya kenan.
وقال أبو عثمان الحميري:
Abu Usman al-Himyari ya faɗa
من أمر السنة على نفسه
wanda ya sarautar da sunna akan kansa da kauli da fi'ili, ita ce jagorarsa.
قولا وفعلا نطق بالحكمة.
A wanda ya yi furci da hikima.
ومن أمر الهوى على نفسه
Wanda ya sarauta sallah akan kansa, wanda ya yi furci da bid'a, dan bid'a kenan.
نطق بالبدعة. وقال سالم التستري: أصول مذهبنا ثلاثة:
Salihu Tustari ya faɗa ya ce asalin masaban mu wanda mazhaba ta mu guda uku ne.
الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في الأخلاق والأفعال
Na farko koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'unsa da ayyukansa,
والأكل من الحلال
da kuma mutum ya ci abinci da ya ci abu da abin da ya ci na halali bi kenan, da kuma tsarkake niyya a cikin duk ayyukan da zaka yi dan Allah.
وإخلاص النية في جميع الأعمال.
To waɗannan su ne abin da ake nema.
وجاء في تفسير قوله:
Ya zo a cikin faɗin a fasarar faɗin Allah ta'ala da yake salihu yarfa'uhu, aiki na gari shi zai daga, shi ke ɗauka, wato zai ke ɗauka ayyukan mutum.
والأمل الصالح يرفعه، أنه اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wai shine aiki na gari shine koyi da manzo Allah, shine fasararsa.
نعم. وحكي عن أحمد بن حنبل قال: كنت يوما مع جماعة
An haka yato daga Ahmad bin Hanbal kala ya ce na kashe wata rana tare da jama'a, sai suka cire kayan suka tsirara, suka shiga cikin ruwa za su yi wanka.
فجردوا ودخلوا الماء، فاستعملت الحديث:
Ni sai na aiwatar da hadisin da na ji manzo Allah ya faɗa.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر
Adda manzo Allah ce wanda ya kashe ya imani da Allah da ranar lahira
فلا يدخل الحمام إلا بمئذر
kada shiga gidan wanka sai da kyautarsa. Yace to ni sai nace bari, nace ni ba zan cire kayana ba.
ولم أتجرد.
Da haka ni ban cire kayana ba, sai na wankan haka.
فرأيت نعم فرأيت تلك الليلة قائلا لي:
Sai na ga wani da daddare wani mai faɗi yana cewa da ni, ya kai Ahmadu, kai bishara,
يا أحمد، أبشر، فإن الله قد غفر لك باستعمالك السنة
Allah ya gafarta maka saboda kai aiki da sunnar annabi,
وجعلك إماما يقتدى بك.
ya sanya imami ne kai za a koyi da kai.
قلت: من أنت؟
Sai na Ahmad bin Hanbal ya ce waye kai?
قال: جبريل.
Sai ce ai Jibril ne. Rabi insha Allah.
ومخالفة أمره
To kuma saba horon annabi
وتبديل سنته
da bayyana sunna da canja sunna annabi, wannan bata ne, bid'a ne.
ضلال وبدعة متوعد من الله عليه بالخذلان
Abun yi wa alƙawarin narko daga Allah da azaba, kuma da Allah ya narko da azaba za a shiga cikin ta.
والعذاب. قال الله تعالى: وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ta'ala yake lalle wanda suke saba uban su yi tsoron kada wata musiba ko fitina ta same su ko wata azaba mai radadi. Musiba a nan duniya, azaba mai radadi a lahira kenan.
وقال: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى.
Wa qala yake wanda ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi, wai ta bi gaira sabilil mu'minina, ya ba hanya ba wanda ke ba ta mu'mine ba, to wani wanda ya masa wallah.
الآية.
Karanta aya gani.
حدثنا أبو محمد عبد الله بن أبي جعفر وعبد الرحمن بن عتاب بقراءة عليهما قال: حدثنا أبو القاسم قاسم بن محمد
Abu Muhammad ya zanta mana, Abdullah dan Abi Ja'far da Abdullah bin Atabir da karatun da ne yau a gare su. Qala sun ce Abdul Qasim ya zanta mana, Hatimu dan Muhammad, Abul Hasan ya zanta mana, Bakabisi, Abul Husain ya zanta mana, dan Masrur mai jima,
حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو الحسين بن مسرور الدباغ حدثنا أحمد بن أبي سليمان حدثنا سحنون بن سعيد حدثنا ابن القاسم حدثنا مالك عن طلحة بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ahmad dan Abi Sulaiman ya zanta mana, Sumnun ya zanta mana, Ibn Sa'id, Ibn al-Qasim ya zanta mana, Malik ya zanta mana, Dala dan Abdurrahman an karɓa ga babansa, an karɓa ga Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya fita zuwa makabarta, sai ya mace hadisi bidulihi
خرج إلى المقبرة وذكر الحديث في صفة أمته.
a cikin sifar da manzon Allah yake sifar da al'ummarsa da yake cewa lakum sima da salli ahadi min al-umami, Kuna daga wata alamomi wadda al'umman da suka gabata ba su da irin tarduna alayya gurran muhajirina. Za a zo mun da kura na kiyama kuna masu tashi abin yin sofa ne. Wurin da ake wuce na alola da fuska za a ga suna haske. Yace to shine wannan hadisin manzo Allah ya faɗe ni.
وفيه
To a cikin tunda na ga alamomin alama irin na tuba na mutane na, sai ce ku ala halumma, ku zo, ku zo nan, gani nan.
على لما.
Ku zo nan, gani, ku zo, ku zo.
ويقال إنهم قد بدلوا.
Sai a ce da ni, A wannan ai sun canja bayan ka. Wannan alama ta gansu ma dan suna Allah munafikai ne. Tunda suna ana sallar da su ai sai da wurin da ya haske, amma su duk da suna yi munafinci ne, munafikai ne. Shi yasa aka gansu ba da haka ai ba za a gansu da sifar da manzo Allah zai gane su ba.
فأقول
Sai in ce da su fasukan can, ku ƙara nisa nisa can, a tura su can nesa.
وروى أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رغب عن سنتي فليس مني.
Anas ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ƙi ga sunnata, A wannan ba na ba ni ba shi, sai dai ne wata hanya can.
وقال: من أدخل في أمرنا ما ليس
Fakala ya ce, wanda ya shigar da a cikin lamarin mu namu na addini abin da ba irin na addinin ba, A wannan za a yi raddi.
فهو رد.
In ka zo da wani abu shigo da shi, amma ba irin na addini ba. Amma in ka shigo da ma addini, kamar yanzu ɗazu da na ji ana hira da malam Makari na cewa ɗin nan, ai ba cewa yayi ya ce ba, ban taba cewa wanda yayi sallar tahajjudi bai da lada ba. A na ce ne shigo da ita kai. Manzo Allah ba taba rubuta yayi tarawih yayi tahajjudi ba, tarawih kawai yake ba tahajjudi. Saboda haka idan mutum ya ce ka ko hadisi ne rauna, to ai kaga wani abu ne ka fara da shi a cikin musulunci ce, amma ba za a ce ba lada ba. Yawwa, aiki ne yana da lada, amma ba manzo Allah bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba. Yawwa, amma kuma yana da lada. Saboda idan ya zauna to sai maulidi ya hauka ya zauna. Yawwa, sai zan ya zauna, sai hujjar ta zauna, to shi ma so sai ya hauka iri ɗaya ne. Yawwa, na'am.
حدثنا أبو محمد.
Abu Muhammad ya zanta mana.
عبد الله بن أبي جعفر.
Abdullahi dan Abi Ja'far.
وعبد الرحمن بن عتاب.
Da Abdullahi bin Attabin da karatun da ne a gare su.
بقراءة قال: حدثنا أبو القاسم.
Kala yana cewa, Abu Qasim ya zanta mana.
حاتم بن محمد.
Hatim dan Muhammad.
حدثنا أبو الحسن.
Abu Hasan ya zanta mana.
القابسي.
Bakabisi.
حدثنا أبو الحسين.
Abu Husain ya zanta mana. Dan Masrur.
الدباغ.
Mai jiba.
حدثنا أحمد بن أبي سليمان.
Ahmad dan Abi Sulaiman ya zanta mana.
حدثنا سحنون.
Sununi ya zanta mana.
بن سعيد.
Dan Sa'id.
حدثنا ابن القاسم.
Ibn Qasim ya zanta mana.
حدثنا مالك.
Malik ya zanta mana.
عن علاء بن عبد الرحمن.
Ga Allahu dan Abdurrahman.
عن أبيه.
An karɓa ga babansa.
عن أبي هريرة.
An karɓa ga Abu Huraira.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المقبرة وذكر الحديث في صفة أمته.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa makabarta, ya mutu hadisi biduli. Ai bai ka koma ko?
نعم.
Warwa ibn Abi Rafi.
وروى ابن أبي نافع.
Ibn Abi Rafi ya rawaito.
عن أبيه.
An karɓa ga babansa.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce,
قال: لا ألفين أحدكم متكئا على
manzo Allah ce kar a samu wani mutum ya dogara da matashinsa a ina daki a majalisinsa ya jingina.
يأتي أمر من أمري.
Wani lamari daga lamari na iso wajensa.
ما أمرت به.
Daga abin da ni nace a yi.
أو نهيت عنه.
Ko ne hani gare shi nace kar a yi.
ويقول: لا أدري.
Sai ce ni ban san wannan alqur'ani ba.
ما وجدنا في كتاب الله.
Mu abin da muka samu littafin Allah shi za mu bi shi, wanda kuma gani ba ruwan to kar a samu wani mutum ya haka in ji an ce ni ne faɗa.
اتبعناه. نعم. زاد في حديث المقدام.
Ya daɗa a cikin hadisin nan na Miqdamu.
ألا.
Sai an ji shi manzo Allah ya ce ala na'am.
وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم
In ba ku sani ba, duk abin da manzo Allah ya haramta kamar abin da Allah ya haramta ne.
مثل ما حرم الله. وقال صلى الله عليه وسلم:
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa,
وجيء بكتاب في كتب.
an zo masa da ta a cikin wata abin da ka faɗa a rubuce ta dabba.
ما كفى بقوم همقا.
Ya isa wauta ga jama'a.
أو قال ضلالا.
Ko kuma ya isa ɓata ga wajen jama'a.
أن يرغبوا عما جاء به نبيهم.
Su yi ƙi ga abin da annabin sai ya zo da shi.
إلى غير نبيهم.
Eh, au kitabin.
إلى غير نبي أو كتاب غير كتابهم.
Ko littafi ba abin da ba littafin su ba.
نعم. فنزلت:
Sai wani aya ta sauka, Allah ƙarfi na Allah ya ce,
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب
yanzu bai san musu cewa mun sauka musu da littafi ana karanta shi gare su ba ne?
يتلى عليهم.
Karanta aya gani.
الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: هلك المنافقون.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masu zarmewa a cikin abu suke sun halaka. Ko mene a ce sai ka tsananta a ciki, sai ce sun halaka.
وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل
Abubakar Siddiq ya faɗa, Allah ya da shi, ni ce gaskiya ba zan ba wani abu ba da manzo Allah yana aiki da shi ba zan bar shi ba.
إلا عملت به.
Sai na aiki da abu ko me kuwa.
إني حتى إن تركت شيئا
Da abin da sa ina tsoron na ba wani abu wanda Allah ya manzo Allah ya yi da horansa, ina tsoron manzo na saki layi.
أن نعم. الباب الثاني.
Babi na biyu kuma.
في وجوب محبته صلى الله عليه وسلم.
To wannan a cikin lizantar san manzon Allah da wasu suka ce a wai sai dai a bi shi ba a san sa, ba za a ci ba a ce Allah bai ce a so shi ba sai dai a bi shi. To gashi lizantar san manzon babi ne ma guda a cikin lizantar san manzon Allah.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها.
Yace ga ya musu idan iyayenku suka zama da iyayenku da ƴan uwanku da matayenku da danginku da dukiya da kuka tsububuta da ciniki da kuke tsoron tasgaranta da masakina da mazaunai da kuke ƙauna ku wato ku yalwata a ciki suka zama habba ilaikum min Allah, su ne mafi soyayya wajen Allah, soyayya wajen ku daga Allah da manzansa wa jihadin fi sabilihi, to ya ce fa tarabbasu. To in hai tunda ai gashi an ce to ai Allah in sun zama su mafi soyuwa a wajen waɗannan kuka fi so ba Allah da manzansa ba, to an ce kenan ka so Allah da annabi. Suka zama kun fi san su ba kun san Allah da annabi ba kan waɗannan, to shine ga bala'in da zai zo.
نعم. فكفى بهذا
To ƴan uwa ya isa wannan kwaɗaitarwa da faɗakarwa da shiryawa da hujja a bisa lizim da san manzon Allah
وتنبيها ودلالة وحجة على التزام محبته ووجوب فضلها
da wajabcin fallancin fadilla ne maka so manzon Allah da kuma girman lamarinta
وعظم قدرها واستحقاقه لها صلى الله عليه وسلم.
da cincinta sa manzon Allah ya so shi.
إذ قرأ تعالى.
Dan Allah ta'ala ya kwankwasa wanda dukiyarsa da ahalinsa da ya suka zama sun fi soyuwa gare shi daga Allah da manzansa.
من كان ماله من الله وأوعدهم بقوله.
Kuma Allah ya musu narko da faɗin Allah ya ce fa tarabbasu, ku sauraro har sai Allah lamarin Allah ya zo.
وتربصوا حتى يأتي الله ثم فسقهم.
Sannan kuma ya ce kuma daga baya ya ce fasikai ne, inna Allah ya ji qawmal fasiqina.
تمام آية.
Cikin aya akai Allah ta Allah ya baya shi da mutane fasikai, a ce duk wanda yake wannan fasiki suna wanda ba sa manzo Allah.
وأعلمهم أنهم ممن ضل
Kuma yana Allah ya san cewa suna daga cikin wanda ya bata kuma Allah bai shirye da shi ba.
ولم يهده الله. حدثنا أبو علي الغساني الحافظ فيما أجازني
Abu Ali ya zanta mana Bagasani ma da shin hadisi cikin abin da ya halatta mun shi
ومما قرأته على غير واحد.
daga abin da na karanta ba wajen mutum ɗaya ba, wajen mutane da yawa na karanta wannan.
نعم. قال حدثنا سراج بن عبد الله القاضي.
Kala ya ce Siraj dan Abdullahi ya zanta mana alƙali.
حدثنا أبو محمد
Abu Muhammad ya zanta mana Bagasili.
حدثنا المروزي.
Marwazi ya zanta mana.
حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف.
Abu Abdullahi ya zanta mana. Muhammad dan Yusufa.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad dan Ismail ya zanta mana.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Yaqub dan Ibrahim ya zanta mana.
حدثنا ابن علية.
Ibn Ulayya ya zanta mana.
عن عبد العزيز
An karɓa ga Abdul Aziz dan Sahil.
بن سهيل عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
An karɓa ga Anas Allah ya daɗe shi cewa an karɓa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce ya ce ɗayan ku ba zai imani ba
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه
kaji ma sai na zama ni ne mafi zuwa gare shi daga ɗansa da mahaifinsa da mutane baki ɗaya.
من ولده ووالده والناس
Wannan kuma hadisin Buhari ne, Muslim da Muslim da sun rawaito wannan, duk da akwai sabanin kuma wata waya akan Muslim din, amma dai wannan shi abin da ya faɗa na Muslim. To amma shi kuma wannan kaji abin da ya faɗa, ɗayan ku miyan ɗayan ku baya cika sai na zama na fi soyuwa gare shi da iyayensa da dukiyarsa da mutane ma baki ɗaya.
وعن أبي هريرة
Haka na an karɓo ga Abu Huraira, Allah ya dada shi dai, da muka irin wannan hadisin ma shi ma ya rawaito Abu Huraira.
وعن أنس أن صلى الله عليه
An karɓa ga Anas, an karɓo ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
ثلاث من كن
Kaga abu uku wanda bi zama yana da su, a wanda ya samu daɗin imani, ya samu imani mai daɗi.
وجد حلاوة أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Ya zama Allah da manzon su ne mafi soyuwa a wurinsa daga duk abin da ya wani ce su, wato ya fi san Allah da manzon Allah fiye da komai, wanda ya samu daɗin imani.
وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله.
Kuma iso mutum amma ba san sa sai dan Allah yake son sa.
وأن يكره أن يعود في الكفر وما يكره أن يقذف في النار.
Kuma ya ƙi koma cikin kafirci kamar da yake kin aje ba shi a wuta. To wanda ya samu waɗannan guda uku, a wannan ya more.
وعن عمر بن الخطاب
Haka na an karɓa ga Umar dan Khattab, Allah ya daɗe shi,
أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم
cewa shi ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
لأنت أحب إلي من كل شيء.
ya ce wallahi manzon Allah kai ne mafi soyuwa a wurina da kowane
نعم إلا نفسي التي بين جنبي.
sai raina wata ke tsakanin haƙarƙari na ita kaɗai ce na musanta.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لن يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه
Sai manzon Allah ya ce da shi ɗayan ku ba zai imani ba Sai na zama mafi soyuwa a kansa daga ran nasa da take tsakanin kankanin nasa.
فقال عمر: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي
Sai Umar ya ce, ya ce na rantsa da wanda ya sauka maka da littafi, shine Allah kenan. Wallahi kai ne mafi soyuwa a wurina daga ran nawa ma wanda take tsakanin haka ƙarina, na fi son ka da ita din.
التي بين جنبي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu fa Umar ka yanzu kam an kasa.
قال سالم: من لم ير ولاية الرسول عليه
Sali ya ce wanda duk bai ga wilayar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kansa a cikin duk halaye baki ɗaya,
في جميع الأهوال ويرى نفسه في ملكه صلى الله عليه وسلم
ya ga kansa a cikin mulkin sa sallallahu alaihi wasallam, a wanda bai dace bai ɗanɗana zaƙin sunnan manzon Allah.
لا يذوق حلاوة سنته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya imani sai na zama mafi soyayya a kansa, mafi soyayya daga kansa shine sannan zai zama cikakken mai imani.
الحديث.
Ikiran hadisi biduli.
فصل في ثواب محبته صلى الله عليه وسلم.
To kuma akwai wannan fasali ne a cikin ladan san kuma ita kan soyayyar ga ladanta kuma za a faɗa mana.
حدثنا أبو محمد بن عتاب
Abu Muhammad bin Attabi ya zanta mana da karatun da dai a wurinsa.
بقراءتي عليه. حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد.
Abul Qasim ya zanta mana. Hatim dan Muhammad.
حدثنا أبو الحسن علي بن خلف.
Abul Hasan ya zanta mana. Dan Ali dan Halafa.
حدثنا أبو زيد المروزي.
Abu Zaid ya zanta mana. Kamar Wazi.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad da Yusuf ya zanta mana.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad dan Isma'il ya zanta mana.
حدثنا عبدان.
Abdan ya zanta mana.
حدثنا أبي.
Babana ya zanta mu.
حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: متى الساعة يا رسول الله؟
Shubatu ya zanta mana. Ga Amr dan Murrata. Da Salim dan Abil Jadi. An gaba ga Anas Allah ya daɗe shi cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da manzo Allah, wai ya Rasulullahi yaushe ne zai tashi alkiyama?
قال: ما أعددت لها؟
Sai manzo Allah ya ce da shi, me ka tana da mata?
قال: ما أعددت لها من كثرة صلاة
Sai ya ce ban tanadi wata yawan sallah ta nafilfili wala wani azumi na nafila wala wata sadaka ta nafila, kawai sai ina san Allah da manzansa, shine abin da na tare da shi.
ولا صوم ولا صدقة ولكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت.
Sai ya ce to kai kana tare da wanda kake so. To kada fa mutum ya ce wai ya zama dan hakika, ya ce wai kun kaso manzo Allah shikenan. A'a, wannan ana bayanin wato matsayin muhabba ne. Mutane abin da ba sa ganewa da yawa, ko da ko Qur'ani ne ko hadisi, akan yi bayanin abu a matsayin yanzu misali Ubangiji na magana sai ce wa annahu huwa rabbu shi'ra, ya ce shi Ubangiji shine rabbu shi'ra. To kada wani ya ce a shi Ubangiji ba Ubangiji kowa ba ne, ai shi ma ta rabbu shi'ra. To ba magana shi'ra din ce ta jawo ba saboda wasu na bauta mata, ya ce shine ubangijinta. Ai kaga ba a kowane wuri ana magana ne akan matsayin da ake so a yi magana. Saboda kada wani yanzu misali kaga wani mutum ka gan shi a mota, sai ka gani kace je wani kamar kai na gani a mota da wata mace, ya ce ai ni ne kuwa. Sai ka je kace ai mutumin nan ya ce yana tare da mota, ya ce tsirara take, saboda ai bai ce da riga a jikinta ba. Ai ba zan ce riga ka tambaya ba, kai ka tambaye ni cewa da ita da wata mace a mota, ya ce eh da wata mace a mota. Kaga wannan bayanin kawai za a yi maka kenan. To saboda haka shi wannan bayanin da yake nufi na soyayya ne. To kaga ai babu zance ya ɗauko wani azance na daban ya dora shi akan nan ya ce wai ai saboda dan hakika ne shi ya ce wai ai in ka so manzo Allah ba ruwanka ba sai ka aiki ba. Shi wannan sai aka bai aikin ba. Saboda haka ashe kenan in ka yi su da yawa, ka gani yawan ita sallah ai tana da adadi, amma yawan sallah ta nafila da yawan azumi na nafila da yawan sadaka ta nafila shine ce bai tanaje su ba, su ne bai tanaje su ba, amma ba ta yi bai yi baya sallah ba baya sadaka ba.
من كثير صلاة.
Kai dan hakika nace ba ta yi baya yin su ba. Yau kuma tana ka ce ai baya yin su shi da shi manzo Allah yana tare da kai, a manzo Allah ba tare da kai, sai ka zama kana aikata waɗannan. Saboda ka yawan sallar da nafila ake magana da duk waɗannan ana magana da nafila ne. Yawa da yawa karatu dama ai shi karatu da yawa idan kaga an bata ai a cikin kashi 100 90 akan karatun aka bata, ba karatu ne ba riƙe shi daidai ba, ba wai karatu ne ba ruwa. Yawa yanzu ko duk waɗannan da suke ƙungiyoyin na bata ai kaga suna da awan cewa Qur'anin suka riƙe da fahimtar Qur'anin, amma kai ka san ba Qur'anin aka fahimta ba. Yawa
وعن صفوان بن قدامة
haka da an karɓa ga sabon dan guda mata
هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce na hijira na zo wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, sai na zo masa, sai na ce ya manzon Allah,
فأتيته فقلت: يا رسول الله، ناولني يدك أبايعك.
ya ce ba na hannunka muka baya.
وناولني يده.
Sai manzon Allah miƙa mun hannunsa, sai na ce ya manzon Allah, wallahi ya rasulullah ina son ka.
فقلت: يا رسول الله، إني أحبك. قال: المرء مع من أحب.
Sai ya ce ai mutum yana tare da wanda yake so.
Kaga ai akan soyayya da ya faɗa ne manzo Allah ya bashi amsa. Ba wai sai akai ka je kai abin da gada ba kun ka ce manzo Allah ya ce yana tare da kai. A ina? Ko a masallacin da ba ku zauna da shi ba sana aljanna. Wallahi ba.
وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود وأبو موسى وأنس
Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito wannan lafazin ba da Abu Musa al-Ash'ari da Anas duk sun rawaito wannan hadisin.
وعن أبي ذر بمعناه وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين وقال: من أحبني وأحب هذين وأباهما وأمهما
An karɓa ga Abi Zarr shi ma da ma'anar wannan hadisin da ya rawaito. Haka na kuma an karɓo ga Sayyidina Ali cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannun Hassan da Husainu sai ya ce duk wanda ya so ni ya sai Hassan da Husainu ya san baban shi ne Sayyidina Ali da uwarsu ma da mahaifiyarsa ita ce na Fadima, wannan yana tare da ni a daraja ta ranar alkiyama.
كان معي في درجتي يوم القيامة.
Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وروى أن رجلا
Haka na kuma wani mutum ya ruwaito dai ga gare shi
أتى النبي صلى الله عليه وسلم
cewa ya ruwaito shi sai na Ali ya ce wani mutum ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah,
فقال: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من أهلي ومالي،
ya ce wallahi kai ne mai soyuwa gare ni daga ahalina da dukiyata.
وإني لأذكرك
Gashi a zo nan. Abin da sai ya Rasulullahi wallahi nakan tuna ka.
وما أصبر
Ya ce eh ya ce ma shi ta sai na tuna ka sai in kasa haƙuri, sai in kasa haƙuri.
وما أصبر حتى أجيء فأنظر إليك.
Har ina gida na sai zo wajen ka kalle ka more. Ina gida na tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na tuna cewa wata rana ba zan gaishe ba, to sai zo gida na shi sai mu kalle ka more. Haka yake ga manzo Allah.
وإني ذكرت موتي وموتك
To ya ce kuma na tuna mutuwa ta da taka,
وعرفت أنك إذا دخلت الجنة
sai na san cewa kai idan in ma ka shiga aljanna ko ku shiga ko kuma can yau ga wani can sai ka more.
رفعت مع النبيين.
Na tuna da tunawa da dai na yi
نعم. فعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين،
cewa kai idan ka shiga aljanna ba za a ɗauka ka tare da annabawa,
وإن دخلتها لا أراك.
ko na shiga cikin aljanna ni ba zan ganka ba.
وأنزل الله تعالى:
Kaga yayi wayo ya ce ko bai shiga ba. Yace sai Allah ya saukar, ya ce wanda ya bi Allah da manzon Allah to wancanan ka yana tare da wanda Allah ya nima gare su da annabawa da siddiqai da shuhada'u da salihina.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Kai wa hasuna ulaika rafiqa. Kai wannan karuka ta yi kyau, ji Ubangiji. Waɗannan a ce wannan karuka duk waɗannan suka da nan wannan karuka ce kyakkyawa. To wannan kenan kaga ashe kenan idan mutum ya zama ya yake da suna wato more wanda yayi da yake cewa manzo Allah yana kallon kullum ga zaki ake kallon manzo Allah, sai manzo Allah ya nuna masa ka yaji ga dalilin sa kenan, sai Allah ya ce kuma saukar da wannan aya.
فدعا به
Sai manzo Allah ya kirawo masa ya ce a kira wannan nan da yake mun kallon nan.
وقرأ آية.
Sai manzo Allah ya karanta masa aya, kaga a dalilin sa Allah ya saukar da wannan aya.
وفي حديث آخر كان رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم
To akwai wani hadisin ma daban. Wani mutum ya kace a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai zo manzo Allah ya manzo Allah kyar ko cuta baya ba su bi da ganin sa.
ينظر إليه لا يدرك،
Sai manzo Allah ya ce da shi wane lafiya ko sai ka sabo ka kura mini kyar haka.
فقال: ما بالك؟ قال: بأبي أنت وأمي أتمتع من النظر إليك،
Yace ina ba da uwata da uba na fansa gare ka, wallahi ina jin daɗin kallon ka ne ya Rasulullah,
إذا كان يوم القيامة رفعك الله بتفضيله.
saboda idan ranar kiyama ya kashe Allah zai daga ka da falalarsa.
فأنزل الله الآية.
Shi ne sai Allah ya saka da wannan aya wa min Allah wa rasula, shi ma har zuwa ƙarshen aya.
وفي حديث أنس رضي الله عنه: من أحبني كان معي في الجنة.
A cikin hadisin Anas yadda Allah tabbata gare shi, duk wanda ya so ni shi kenan yana tare da ni aljanna. Amma fa kamar yadda na gaya ba sai yayi wancan aikin.
نعم.
Eh, alhamdulillah.
الحمد لله.
Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda mun gode wa Allah da ya sa muka ga ƙarshen wannan karatu, kuma muka ji abubuwan da aka faɗa a janibin manzo sallallahu alaihi wa sallam, da irin yanda ake girmama shi, da irin yanda ake fassarar da shehi yake faɗa mana ma, ko da abu wanda yake na kuskure ne a janibin manzon Allah ba a jingina masa shi. Ka gane ko? Wato sai ba za a faɗi sunan abu ba, kama a ce bai yi ƙarya ba a faɗa, sai da shi bai faɗi abin da ba haka ba, ko bai yi karifa ba, sai kalma an zo mata da wani laushi, tunda za a faɗa manzo, za a haɗa manzo Allah cikin maganar, to sai magana ta saba. Saboda haka idan wani mutum ya zo wani asharari fasi ya dangana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba a yi, kauce faɗar ta ake yi. Kuna ji da abin da mai wannan yake faɗa, duk irin wanda ake faɗa maganganu wanda suke masu na kore manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kansa ma shi fa wannan littafin dan a san darajar girman manzo Allah, shi kansa alƙali Iyad. To wannan shine abin da yake. Saboda haka yan uwa wajibi ne lalle a san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba shi da wata halitta wanda yayi sai kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusa da shi ma babu.
Kuma halittar nan baki ɗayanta an yi ta ne saboda manzo Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa a cikin duk waɗannan karatuka, Allah ya yi alƙiyama ma ana yin ta ne don a nuna mana girman manzon Allah. Domin da ɗan aljanna zai shiga aljanna, ɗan wuta shiga wuta, ba kawai kowane daga al'umma ai ba za su san waye annabi ba, suna jin dai labarai an ce akwai wani annabi zai zo ƙarshen zamani, ai haka za su ji labari. To amma sai alƙiyama ta yi, sai aka ce to za a haɗu wani matsayi wanda kowa sai hankalinsa ya tashi, sai an dan a sa maka san waye manzon Allah. To in an tashi ɗin nan domin wannan wurin, kamar yadda wata rana na Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce ya Rasulullah, an ce idan mutum bai sadaka baya sadaka da tufafi ranar kiyama sai ta yi tsirara. Manzo Allah ya ce da ai ina na Aisha, idan wannan ranar ta yi da dan shi aljanna zai shiga aljanna ko dan wuta shiga wuta, in ka tambaye shi ya ga wani tsirara sai ce bai ga kowa ba, saboda tunanin me za a yi masa a wannan ranar. Tashin hankalin da yake na wannan ranar ya fi ƙarfin kai tunanin ka ga wani ma ba kai a jikinsa, domin kai kana tunanin me za a yi masa. Ko kuma wataƙila a nan duniya kana ganin wani mutum a ganin ka kusa yake da Allah a cikin tsarinsa, sai ka su ne yiwon farko a wuta kafin a zo kanka. Ko kuma aka ce da manzo Allah ce za a ware bitatin narin ɗin nan, butacin wuta, sai an ƙirga duk mutum 1000, a duk 1000 mutum ɗaya ne zai shiga aljanna, sauran 1000 ta za a zuba su. To kai kafin a zo kanka ya za ka yi? To wannan tashi hankalin to shine sai an kowa hankalin ya tashi, to sai a tafi neman ceto. To shi za ka ce an yi ne dan a nuna mana girman manzo Allah, a ce ko annabi ya kasa, sannan abu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha. To a nan ne za a ga shine wanda yake cewa manzo Allah ko ba zai ceto ba ko bai isa ba, to sai a tambaya a wannan ranar yaya sanda kaga manzo Allah shine komai na hannunsa. Saboda yan uwa a kiyaye da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma janibin sahabbansa wanda suka ba da gundin suna ji dai abin da su ma muka faɗa a kansu, sun ba da rayuwarsu, sun ba da dukiyarsu. Mutum ya zo ya ce akan manzo Allah ya je ya kashe babansa, ya kashe babansa, ya je saki dukiyarsa, ya saki yayansa, ya saki komai nasa, amma ya bi manzon Allah. Domin sanda waɗanda suka yi hijira daga Makka abin da suka yi, duk wanda ya je Madina sai dai ya bar matarsa da yayansa da dukiyarsa. Mutanen Makka su ce ai ba nasu ba ne, ba naka ba ne, a nan ka same su, saboda aka bar su a nan. Yace ya je ya bar su ya tafi wajen manzon Allah. To wani mutum a ce waɗannan mutanen ko wani har yana da magana akan cewa wai waɗannan mutanen wai sun yi wani abu da ba daidai ba. To ina ganin kamar da kullum nake cewa da ana sa mutum kunya a lahira, a ce ana da kunya, idan ka gano su a cikin aljanna kai an ce ka shigo sai ka ce mene? In dai da kunya dan adam yana da da zafi da ana zuwa lahira da kunya irin wannan, sai ka ga to kai mai kai Allah, idan dai waɗannan wanda suka wa kowa daraja wajen Allah ga abin da suka yi manzon Allah, to a musulunci mai kai ko za ku ce muka haji bai ba, dan sandan da zai baka tsoro. Su da wannan suka sake komai nasu. To wannan ƴan uwa shi ma a kiyaye da girmama jarin manzo. Saboda haka idan wani bala'i ya zo wanda muke irin na corona ɗin nan, kar ka raba ɗaya biyu, taɓa janibin manzo Allah ne. Wallahi mutum ɗaya zai jawo mana wannan bala'i, mutum ɗaya. Dan Allah yana kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ce an taɓa shi ko an masa abin da ba haka ba, to Allah zai jawo bala'in da zai gama duniya baki ɗayan ta. To haka muna fata shi za wannan alƙali yayi wannan littafin dan ya nuna mana girman manzo Allah, mu ƙara sanin girman sa, mu ƙara riƙe shi. Don haka mun gode wa Allah da ya kama wannan rana mai albarka da kuma wannan ya yake da wannan gida mai albarka. Muna fatan dukkan waɗanda suka zo nan, kamar da za mu miƙa halifa ya musu addu'a kuma da jawabin da zai yi, da fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana dace da ba mu nasara. Idan wannan aiki da muka yi a wannan azumi Allah ya karɓa mana shi, Allah ya sa mun yi dace a cikin sa. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne aikin kowa, ba abin da zai rabu a wajen sa, saboda duk arzikin Allah na bayinsa ne, ba shi da arziki dan ya amfani ne. Muna fatan Allah kai mana dace a cikin ayyukan da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ala ta Halifa da kuma ɗan uwansa shine shehi wanda shine ya gabatar mana da wannan karatu na shafa kusan kimanin yau kwana 30 kenan, da kuma sauran 'yan uwa waɗanda suka kawo mana ziyara wanda masoya ne, da duk shauran kuma 'yan uwa da Almajirai waɗanda suke wannan waje mai albarka da kuma shauran yan uwa na shehi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, a bisa umarni kusan na dan uwana kenan zan ce, wanda shi ya kamata a ce ya yi magana a wannan waje mai albarka, kuma ya ce yi magana ko da kalma ɗaya. Kamar yadda na saba cewa duk shekara nakan yi magana a madadin samari domin jan hankalinsu a bisa wannan littafi mai albarka wanda ake karanta mana duk a irin wannan lokaci. To hakika wannan littafi, kamar yadda kullum nake faɗa, albarkarsa ta kai mutuƙa, kasancewar a ce littafi aƙalla kusan kimanin shekara 1000 kenan da yin littafi, amma a ce har yanzu gashi ana karanta shi. Kuma duk malamai waɗanda suka yi, domin aƙalla littafin idan ka ce daga wafatin shi kansa wanda ya littafin zuwa yanzu, shekarar kimanin shekara 900 ne daga lokacin da ya wafati zuwa yanzu. To kaga idan ka lissafa daga lokacin da ya littafin rayuwarsa kuma, za ka ce a shekara 1000 kaga babu kaɗan kenan. Amma tun daga lokacin da ya wannan littafi, malamai suke ta yaban wannan littafi kuma suke ta karanta shi, kamar irin su Abul Hasan Shazali yana karanta wannan littafi kamar yadda muke karantawa ɗin nan a lokacin azumi, haka yake karantawa. Irin manya-manyan malamanmu daga Mauritania da sauransu, su kuma idan aka ce watan Rabiul Awwal ya shigo, tun daga 1 ga wata har zuwa 30 ga wata, kullum suna karanta har zuwa, wato shine a matsayin kamar maulidi da ake yi. Gaba ɗaya maulidi na kwana 30 wannan littafi ake karanta. To malamai da dama a lokacinsa da kuma baya waɗanda suka zo sun yi sharhuna kala-kala, irin su Hafaji, irin su Mulla Ali, irin su wanda ya littafin Abu da Fayyad da shauransu waɗanda suka yi masa, irin su Imam Suyuti da suka yi tahariji na hadisai kawai na waɗannan littafi da faɗan irin matsayinsu. To duk kowanne daga ciki ya yabo a cikin wannan littafi da albarka da kuma irin abubuwan da ake yi. Wanda mu kuma har zuwan mu nan, ya zo mana nan ƙasar Hausa, kamar yadda muka sani malamanmu suna karanta shi ko don neman istisqa'i, wato sha da fari kuma kamancin wannan wata musiba aka karanta shi. To alhamdulillahi, a wannan jan hankali ne ga samari mu fahimci cewa dalilin da yasa ake kawo waɗannan ayyuka na alheri musamman a cikin azumi, ga tafsiri ga kuma waɗannan, ba don komai ba ne saboda ya ƙara shigar da mu a cikin ibada da ake yi a cikin azumi, maimakon mu tafi waɗansu abubuwa na nema na duniya kawai. To sai a jawo hankalinmu domin mu dinga zama muna ƙara wasu ibadan na sauraron waɗannan. Shine hikima ta farko. Hikima ta biyu kuma, musamman shi wannan littafi na Ashafa, wanda ya ƙunshi littafin ya kasa shi kashi huɗu. Littafin magana farko, ɓangaren farko ya yi magana akan abin da yake wajibi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah Ubangiji mutum sarki da kansa yake faɗa a wajensa da girmama shi. Sannan ya faɗa abin da yake wajibi a ɓangaren al'umma, wajibi su kiyaye haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga sansa da girmama shi da kuma abin da ya shafi ba da gaskiya da shi. Sannan kuma har ila yau kashi na uku ya yi magana akan abubuwan da suke korarru ne ga dangana su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da yake haramun ne. Sannan ya cika da cewa duk wanda ya hukunci, wanda ya yi wani abu saboda baka, ya faɗi wani abu game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, me hukuncinsa, ko shi ko sahabbansa ko kuma halayen gidansa. Waɗannan shine kaso huɗu wanda littafin nan, wanda duk malamai sun ce a wannan mawdu'in na da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu wani mai littafi ya yi littafi a irin wannan ɓangare kamar yadda Alƙadi Iyad ya yi wannan littafi tun daga zamaninsa har zuwa wannan lokaci. Wasu sun yi magana irin su da la'ilin nubuwa kamar na Imam Al-Bayhaqi da sauransu, amma da dama dai wasu dai sun yarda cewa yanda aka ba abu filla filla aka kowane abu aka ba shi haƙƙinsa, domin a gaya maka ma cewa idan za ka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama din, yaya za ka yi, menene abin da yake jibilla, me abin da yake muktasaba ya kamata a ce za ka iya koya gwargwadon iko na game da halayen Annabi, menene abin da ya zama wajibi ka koyi Annabi, ka koyo da Annabi, me abin da bai kamata ka koyi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in kai ma sai a ce haramun ne. Kamar hususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata guda 9 ko guda 11 wanda ya kaji su, kaga kai idan kai sai a ce haramun. Kaga shikenan waɗanda za su ce suna sak, ashe sun makara kenan. Domin wannan littafi kusan Yana bayyana mana cewa shi kansa ma ya kamata ma a bi sunna ne. Kamar yadda shi Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa ita kanta aikin ma da za a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasu kashi kashi. Wa fi sayyidil waral ma'sumi in kana min jibillatin kannomi wa shurbi faqati da'uhu ma uzmi kaza idza ma hasabu takarrama. Abin da yake hususiya ne kaga ba za ka bi shi ba. Haka abin da yake jibilla ne kamar a ce baccin annabi ko cin abinci ko shan ruwa ko wani abu makamancin wannan, kaga wannan abubuwa ne wanda za a ce dole ka ba. Amma abubuwa waɗanda suke na shauran waɗanda za ka kwaikwayo na halayen annabi da aka faɗa, irin kyautarsa, irin su zumuntarsa, irin su gaskiyarsa, duk waɗannan abubuwa da aka faɗa to abubuwa ne wanda ya kamata a ce mu kwaikwayo da shi. Ya zama waɗannan durus ne da muka ɗauka aƙalla kafin nan kafin shekara a ce rayuwar mu ta canja saboda kallon irin waɗannan abubuwa da aka karanta mana. Idan ka zo kana da wani lazimi na salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, an gaya maka sifofin annabi, ka dinga halartuwa cewa kaman ga annabi ga wannan duk sifofin da ake yi. Sai kaga lokacin da ka karanta salati guda ɗaya da halarto waɗannan halarorin ya fi ka karanta salati dubbanni ba tare da ka wannan halarorin ba. Kisa ko a wazifa ake ce mana in za mu yi ka kaddaro shehinka ko kaddaro Shehu Tijjani, in baka san sifarsa ba ya za ka kaddaro shehinka da shauransu. A'a, dan irin waɗannan abubuwan lokacin da kake kaddaro abin da kake yi din, to lokacin da kake samun taraki da shauransu makamantan wannan, kamar yadda malaman ɗariƙa suka faɗa. To da haka sannan wa'annan abubuwan da ake gaya mana sufofin annabi ba kawai ana gaya mana ba ne, ko kuma halayen annabi ba ana gaya mana ne mu ɗauke mu jinjina mu ce a lalle lalle kamar abu ne wanda ba zai yi. Wani mushawar islam yana faɗa cewa ba mu'jiza ba ce waɗannan halayen wasu da yawa da ce. Duk da annabi sallallahu alaihi wasallam shi jibilla ce an halice shi dama da waɗannan an halice shi, amma ka tsaya ka kwaikwaya yana da kyau. Saboda haka lalle lalle mu kiyaye waɗannan abubuwa da aka yi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu damar kwaikwayon waɗannan abubuwa, da kuma samari mu kiyaye kamar yadda sheshe ya faɗa cewa wannan ilimi fa mu san ina za mu ɗauke shi, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Domin shi addini ba zai yi sai da ilimi, ilimi ko ba zai yi ba sai ka san daga ina za ka ɗauko, me ya foundation ɗinsa. In za ka je wajen karatu wanda zai je ya ɓatanci ga sabon annabi kuma ka ce a wajen za ka je ka ɗauko ilimi, to kaga wannan ilimin ba shi da wani amfani, gwanda ma kai zaman ka a gida. Saboda haka samari muna jan hankali lalle lalle a kiyaye wajen inda za a je a ɗauko, ba dan an ce kawai ana karatun hadisin annabi shikenan sai ka tafi kai tunanin za ka je ka koyi son annabi a nan ba. A'a, akwai abubuwa da dama kamar yadda shi ya hazar da mu. Saboda haka da wannan yan kalmomi nawa a gaban malamai da yawa ba zan iya yin magana ba, nake cewa zan tsaya a nan. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Zan ba halifa a matsayin sa shi ne zai godiya ga shauran jama'a da kuma shauran yan uwa. Amma dai kamar yadda nake gani a gabana ga shi a ran masu zo, sannan an ce ciyaman SKY shi ma yana waje, a ce shigo bai shigo ba, da dai shauran yan uwa waɗanda suka halarta domin wannan abun, da kuma shauran yan uwa wanda muka fara karatu tun daga farkon wannan karatu har zuwa wannan wajen. Na'am, ga su Tijjani mai lafiya da sauransu. Duk dai tunda ba zan iya yaɗa ba, zan iya ɗaga ido na in ga duk shauran wanda suke ciki ba, amma dai a waɗanda muke karatu tare da su duk yanzu halifa da shauran yan kwamiti da suka taimaka wajen ɗaukan karatuttuka da kuma gabatar da waɗannan abubuwa, da duk shauran yan uwan shehi da kuma shauran masoya da almajirai. A yanzu halifa a cikin bayaninsa wannan zai godiya insha Allah. Da wannan kalmomi nake cewa Allah maimaita mana. Wa ana wa antum bi khairin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manyan manyan baƙi, sauran ‘yan uwa muridai da mahalarta wannan majalisi mai albarka, nan ne nake cewa ina maraba da dukkan wanda ya halarci wannan wuri, da fatan Allah ya saka masa da alheri, kuma dukkanin buƙatunmu wanda muka sa a zuciyarmu Allah ya biya mana. Bayan haka, shi jawabi na gaba da ya gabata Uwa wanda suka tsaya ‘yan kwamiti na wannan Ashifa da tafsiri suka tsaya a cikin wannan abubuwa, muna gode musu, muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Kuma bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya dai ga dukkan mutane. Idan ka kasa kayanka a kasuwa, sai ya zama cewa kuma wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, sai wani kuma ya zo sai ya tsaya a kan kayanka, wannan babban masoyin ka. Saboda haka ita makaranta tana da buƙatar mutane. Ba shi mutanen da suka halarta suka zo wannan guri masoya ne. Da fatan dukkaninsu Allah ya saka musu da alheri. Dan idan ka kasa kayan nan ba wanda ya zo bai zo yanka ba, haka za ka kwashe kayanka ka koma gida. To saboda haka wannan ya zo ya siya, wannan ya zo ya siya, wannan ya zo ya siya. Saboda haka ai waɗannan mutanen nan masoyan. Saboda haka muna godiya ga dukkan mutanen da suka halarci wannan karatu namu. Kuma bayan haka akwai mutane wanda suke tun da aka fara karatun nan yau kwana 30, to wani ba wanda ya yi misin na rana ɗaya bai zo wannan wuri. Saboda haka su ma mutanen nan muna godiya a gare su, muna fatan kuma Allah ya saka musu da alheri. Bayan haka kuma a nan ne nake fatan cewar ko da dai ɗan uwa ko ɗa ya faɗi waɗannan abubuwa, karatun nan da aka yi na Ashifa ba wai kawai zuwa fa ake a zo a karanta littafin nan a tashi ba, zama ka kaɗe rigar ka ka tashi kai tafiya ka kuma. A'a, muradi abin da shugabanni suka kamata su faɗa ko kuma suka yi, abin da ya kamata ya zama cewar idan ka zo makaranta, ka zo ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya aikata kaza, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada aikata kaza. Ya kamata ya zama cewar wannan abin da aka faɗa ɗin nan, wanda aka ce a yi, ka yi, wanda aka ce kar ka yi, kar ka yi. Wannan shi ne muradin ka zo makaranta, makarantar nan ta amfana. Amma in ya zama cewar a'a, ka zo makaranta, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka tafi, ba kai wani amfani da abin da ka ji ba, ko kuma abin da aka ce ka yi ba ka yi ba, to wannan ya zama cewar kawai kamar wani abu ne hadaran ne, wani banza ne abu ka zo ka ɓata lokacin ka ne. Ai abin da ake buƙata a gare ka, ka tsaya kai aiki da abin da ka ji. Wannan shine babban muradin zuwa makaranta. Falillahi alhamdu, muna godiya ga dukkan mutanen da suka halarci wayannan abubuwa, da wanda suka zo, da wanda suka aka fara da su kuma ba su sake dawowa ba, da kuma wanda suka zo a tsakiya, da wanda suka zo gabaki ɗaya, da kuma waɗanda suka zo halin saukan nan. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu ikon kuma aiwatar da abin da muka ji a wannan wuri. Da fatan magabata wanda suka assasa wannan abin nan, Allah ya saka musu da alheri. Don wannan abu mu mun gaje shi ne tun daga ainihin shi mahaifin. Ana nan ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, har Allah ta'ala ya zo ya karɓi rayuwarsa. Bayan wannan kuma Allah ta'ala ya kawo Malam Habu, shine almajirinsa, wannan babban almajirinsa. Saboda haka ya zo ya karɓi wayannan abu. Shi ma kuma ya zo ya yi iyakacin ikonsa, Allah ta'ala ya karɓe shi. Saboda haka mu kuma a wannan ni da nake maganan nan, a wannan lokaci bayan rasuwar Malam Habu, ni ne na ci gaba da yin wannan abubuwa har zuwa shekarun nan kuma na yanzu, wanda a shi ɗan uwa shehi shehi shi ne ya karɓi wannan aiki, kuma shi yake yin sa har zuwa yanzu ne.
In Allah ta'ala ya sa kuma a wannan lokaci uzuri dan ya ban yawanci da kamar Talata ma da za ta wuce nan, da ta wuce nan Talata zai tafi umra. In ya tafi wannan lokaci kuma to ɗansa shine Tijjani, shine ke karɓa ya ƙarasa wa'annan kwanuka da kuma shi shehi baya. To haka ake, haka kuma abubuwan nan haka yake ta tafiya, ina tafiya, ina ta tafiya. Muna fatan duk wanda ya hidima a cikin wannan sha'anin karatu ya tabbata na 'yan kwamiti, da wanda ya ba da gudunmawa, wanda kuma ya aikata abubuwa dai na tabbatar da wannan karatu ya tabbata, to Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya bukatun magabatan mu kuma da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta mu. Amma babban muradi ne na wannan sha'anin makaranta, to ka ɗauki abin da aka karanta ɗin nan, in ba za ka iya yi duka abin da ka ji ba, to ko yaya ka kwatanta ka samu ɗan wani abu wanda za ka kwaikwaya daga abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ya hana, kai kuma ka hana. Wannan shine babban arziki a cikin wannan. Muna fatan Allah ya arzuta mu mu samu mu ji ko kuma mu ɗauki abin da muka ji a wannan makaranta, mu ƙoƙarin aiwatar da shi. Fatan Allah ya saka da alheri. Sauran 'yan uwa duk da suka ba da gudunmawa, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya saka da alheri. Magabatan mu.
Yan uwa, abin da yasa na sake dawowa da wata kalma guda ɗaya, saboda wani matsayi na halifa a wannan mazauni mai albarka. Abin alfaharinmu ne gidaje waɗanda suka gaji karatu da ilimi wanda Allah ya wannan gari namu da yawa suna, amma mu dai muna alfahari da wannan gida, ba mu ga wani jagora wanda ya ba da ita jagoranci irin halifa nan wannan ba. Yawa, domin za ka tarar da wani idan ka ga ya riƙe abu yana yi, to idan dai ba mutuwa yi ba, ba zai daina ba. Dan akwai wani masallaci nan da aka taɓa kawo mana a nan kusa da yan kaba, liman ne aka yi da na'i shekara 30, na'ibin bai taɓa sallah ba, na'ibinsa ne, amma a shekara 30 ɗin nan bai taɓa zuwa wajen waje ba, kuma Allah ya ba shi rashin lafiya ba, dan haka ba inda ya taɓa zuwa, kuma liman na'ibin bai taɓa yin sallah ba. Amma halifa da damarsa ita ce da damarsa yake da ita, ba wai cewa ba a'a ya ce a zo a yi shi ba, dan yanda ya gada ya ga abin ya tafi a gabansa. To kaga wannan shine abin da wasu gidajen babu su. Idan mutum ya riƙe abu sai kaga baya son ya ji motsin wani a kusa da shi. To wannan kushi Halifa ya yarda cewa shi za na ce dole ƙara wannan bayanin, na san ba zai so a faɗa ba dai, amma dai idan na faɗi wannan kowa ya auna zai ga cewa ba za a samu wani gidan da ya fi wannan gidan irin wannan ba. To za ku muna sannan magana ta biyu kuma ina ni alfun da nake da ƙara alfahari, babu wani mutum a rayuwar duniya wanda zai ce shi a wajensa mun taɓa zama da shi, ni na gaya masa cewa muna da zamani da halifa nan, babu shi. Kowa yake ƙarya yake faɗa. Saboda haka bai yi abin da za mu saba ba, bai nuna mun ba abin da duk koya mun yadda za a rungumi yan uwa a idan yan wantaka da almajirai. To wannan abin da ya ba abin alfahari ne, abin kuma nuna duniya ne dan a samu masu koyi da shi. Dan haka wannan abu Allah ya saka masa alheri, kuma Allah ya kara masa lafiya. Kuma sau in Allah ya yarda kamar yadda ya faɗa ɗin nan haka yake a tafi. Dan haka abin da mutum ya gani ta wani tarihi ne Malam Aminu Kano ya faɗa. Malam Aminu Kano ka san da yake mutum ne hakimi. Wai wata farauta aka tafi da kare da dila da kare da kura da dila. Sai aka samu zomo guda uku. Sai kura ta ce kare raba, sai ce to ni ɗaya ke ɗaya dila ɗaya. Sai ta sa kafa ta doki sai faɗi. Sai ce kai dila raba. Sai ce to ni sarki ci ɗaya da safe, sarki ci ɗaya da rana, sarki ci ɗaya da daddare. Sai kura ta ce wa ya koya maka irin wannan rabon? Yace abin da ya faru. Abin da ya faru kamata ya koya maka abin da za ka yi a gaba. To a kaga mu ma idan an ce ga abin da muka koya wajen halifa, idan mun ce mu ma wani zo yayi, ai shi muka koya a wurin sa. To wannan koya ita ce muke fatan kuma duk wuraren gidaje a ɗauka cewa ƴan uwa ƴan uwa ne. Kuma na fata kamar da kullum kira hatta limamai masu sallah a masallatan su, ya zama cewa kar mutum ya ce sai ba shi da lafiya ko ya tafiya zai ba na'ibinsa. A'a, wata rana sai lalura ta same ka ran juma'a. A ka kira na'ibin naka shi ma ka rinka saka masa yana yi, yana koya. Muka A nan gidan ba. Muna fatan Allah ya mana, Allah ya mana.
Saka maka da alheri. Allah ƙara lafiya. Saka da alheri.
Salatul Fatihi.
Amin.
Qul huwallahu uku. Qul huwallahu uku. Qul huwallahu uku. Ayatul Kursi da lillahi. Salatul Fatihi. Salatul Fatihi. Salatul Fatihi.
Amin.
Amin. Ayatul Kursiyu da li'ilafi. Alam nashra da salatul Fatihi. Alam nashra kafa daidai. Salatul Fatihi. Alam nashra kafa daidai. Salatul Fatihi. Alam nashra kafa daidai.
Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Karanta Fatiha.
Karanta Fatiha. Amin. Amin. Amin.
Okay. Na zo wajen sauka ne, bari in gaya masa. Yawa. Dama Siraji yake nema, na gaya masa.
Wannan kwanan yayi. Wannan kwanan yayi.
Haka ne, gaskiya.
Ai sai za su tafi. To da ko mutum kawai. Bari mu wani sai inda mota yanzu da ni kan sai sallama sai biyu ku sami kwani. Akwai da zai akwai da kuma ta ka. Ba sai na zo same ka. Sai mu zo ne. Zan zo ne. Zan zo ne. Sannan na bi wannan.
Eh, Katada. Ya gida. Na gode Katada. Alhamdulillah yara. Ai gara kuɗin nan.
Wallahi na so a ce an samu nan ba.
Sai mun haɗu zan.
Wallahi na so a ce an samu nan ba. Shi kuma cewa
Mata yana nan.